Arewa da sauran duniya sun nuna wa mutanen Maiduguri ƙara. Ƙungiyoyi sun yi abin a yaba, kuma wannan saƙon godiya ne ga yabawa bisa gagarumin nuna kulawan Sarauniya Charity Foundation. Abinda bayan Allah suka fi nema shine abinci da tufafin kare tsaraici. Sarauniya Charity Foundation na cikin 'yan sahun farko da suka kai ɗauki Maiduguri, kuma da kanta Sarauniya Rabi'atu ake shiga lungu da saƙon Maiduguri domin ciyar da mata da yara da faffan abinci mai lafiya. Tsawon kwanaki ta kwashe ana aikin faranta ran bayan mahaliccin Kanuri da sauran 'yan Najeriya. Dubban mutane gidauniyar Gimbiya ta ciyar a sassa daban-daban, abinci na rana da na dare, yara da manya, maza da uwayenmu mata. Abin tausayi, masu iya ciyar da kansu a jiya yanzu na neman taimako na sanyawa a baka. Tallafin Ambasada Rabi'atu Umar ya hada da tufafi da dubban mata da suka yi asaran kayayyakinsu a ambaliyar Maiduguri. An yi ruwan atamfofi da shaddoji har da lesin masu rabo su rage zafi. A wannan aikin nema ruwan sama ya wanke Ambasada Rabi fes, fatan mujalla ya sa haka aka yi mata wankin zanubanta.